To, assalamu alaikum masu sauraron mu, ko na ce masu kallon al'adun dambe na Najeriya. A wannan lokaci Maraban Nyanya ta tare 'yan dambe kala-kala iri daban-daban. Ka gani, ka ga ɗan zaki. To wannan ajo ajo ne za a yi shi a Maraban Nyanya wanda ba a taɓa yin shi ba da izinin Allah. Ajo ne na sarki mai matasan dambe.
If we know you.
Ma'ana Auta na Ɗan Bunza. To a wannan lokaci za mu fara tambaya da na farko. Da Allah, za ka iya gaya wa duniya sunanka a wannan lokaci?
Sunana Ushu Shagon Inda.
Ban ji ba.
Sunana Ushu Shagon Inda.
Ya ce sunan shi Ushu Shagon Inda, wanda duniya take ganin shi a ɓangaren YouTube. Saboda haka me za ka iya gaya mutane game da abin da ya kawo ka Maraba?
To, ni Allah ya kawo ni Maraba, alkhairi ya kawo ni Maraba, kuma mun zo zama ne, mun zo Ajan ɗan uwanmu wanda za a yi mawa gobe in Allah ya tashe mu da rai da lafiya, Autan Ɗan Bunza.
Da murya. To magana daga bakin Ushu Shagon Inda a wannan lokaci. Ya kake ganin goben nan za ta kaya idan ta ɗauku dambe kamar da an ce garkuwancin da mana hanya da kuma alin ba ta saka, na ga yadda kuka fafata da shi a dambe ba ma na ajo ba. Idan ta ɗauku da watan ɗan alin ba ta saka gobe, ya kake gani?
To, dan maɗaki da duhu ce, ko ya buge ni ne ko in buge shi ne. Allah ya ba wa mai rabo sa'a, sai an tashi sannan ake gane.
To kun ji magana daga bakin Ushu Shagon Inda a wannan lokaci. Salamu alaikum, ko za ka iya gaya wa duniya sunanka ka gabatar da su a wannan lokaci?
Ni suna na Sha'aban Dogon Autan Ɗan Bunza.
Wannan shine Sha'aban Dogon Autan Ɗan Bunza a wannan lokaci. Duka dai kar a manta a Maraban Nyanya. Assalamu alaikum. Ko za ka iya gaya wa duniya sunanka a wannan lokaci?
Sunana Najib Garkuwa Autan Ɗan Bunza.
Wannan shine Najib Garkuwa Autan Ɗan Bunza. Ta na dawo gaba a wannan lokaci, za ka iya gaya mutane duniya sunanka a wannan lokaci?
Shamsun Autan Ɗan Bunza.
Wannan wato shine Shamsun Autan Ɗan Bunza. Dan ba ko faɗa ko a kwana a bayan kanta haka take, haka na jana muku wannan taken. To a wannan lokaci kai ko me za ka yi gaya wa masoyanka a wannan lokaci, ko kuma na ce me sunanka, sabida yan kallo dai suna ganin ka a riga kuma mun saba ganin ka a tube, eh?
Hassan na Usaini ɗan daban Autan Ɗan Bunza.
Hassan na Usaini ɗan daban Autan Ɗan Bunza. Ta a wannan lokaci muka ƙara dawowa nan ɓangaren. Dala malam, kula gaya wa mutane sunanka a wannan lokaci?
Sunana Ramadan na Autan Ɗan Bunza.
Wannan shine Ramadan na Autan Ɗan Bunza a wannan lokaci. Kai. Ta Ramadan Autan Ɗan Bunza a wannan lokaci. Kamar yadda mutane suke cewa Maraba dama gidanka ne, amma ka kwana biyu baka zo Maraba ba. Ko za ka iya gaya wa masoyanka da suke duniya gaba ɗaya akan abin da ya kaka Maraba?
Eh to, ni dai abin da ya kawo ni Maraba, ajan mai gidana na zo Maraba. Kuma ina kyautata zaton insha Allah za mu ba da gudunmawa ranar bikin nan.
Washin waye mai gidan ka? Faɗa duniya ta gane ga wani shine mai gida na zo ajin shi.
Autan Ɗan Bunza shine mai gidana.
Wato wanda ba kamar na manta ba, wannan shine Autan Ɗan Bunza. To a wannan lokaci sarki mai matasan dambe, wanda nake ji suna maka kirari sarki mai matasan dambe a wannan lokaci, me zaka iya cewa da 'yan damben da suka halarci wannan biki naka da kuma 'yan kallo wanda tun yau nake ganin wasu 'yan kallo gari gari suna sauka Maraban Nyanya?
Gaskiya ne, kasan iyayen mu Hausawa sun yi in dai kai sai an yi ma mun yi mun bi kuma mu ana ba mu shi yasa akan taɓa.
To kaji daga bakin magana daga bakin Autan Ɗan Bunza, ya ce duk wanda ya bi sai an bi shi.
sai an bi
To a wannan lokaci, salamu alaikum. Kai, wato ranka daɗe, ba dan na san Naziru ba da zan ce wannan Nazirin waƙa ne. Da Allah wannan ɗan damben yanda kai kama da Nazirin waƙa, me sunanka ne?
Sunana Autan Bagaya, ciyaman dambe na ɗinsa ɗan Katsina.
Wo Allah na gode ma, na jima ina jin Autan Bagaye, amma yau Allah nuna ma Autan Bagaye. Yau gani ga Autan Bagaye muna hira a Maraban Nyanya a wannan lokaci. Kwamandan yaƙi, ko na ce kwamandan 'yan dambe gaba ɗaya a wannan lokaci, me za ka iya cewa masoyanka da suke faɗin duniya gaba ɗaya tare da kuma yaranka da ka kira su suka zo suka halarci wannan biki na Autan Ɗan Bunza?
To ina godiya ga Allah sarki, ina gayyata kowa da kowa, 'yan uwa da abokan arziki wanda Allah ya ba halin zuwa, muna gayyatar shi gobe in Allah ya kai mu Lahadi da ƙarfe 8 na safe za a fara, sai ƙarfe 1 kuma za a tashi.
To me fatan ka a wannan lokaci a wannan biki da za a gabatar gobe, saboda na ga an tare 'yan dambe kudu da arewa da kuma Guramada?
A tashi lafiya.
To kun ji magana daga bakin kwamandan yaƙi a wannan lokaci. To assalamu alaikum. Ranka dai, na zo na same kuma ana cikin hira na ka sun koyar da kai, ko lafiya, ko kana tunanin goben ne?
A ni kan normal nake.
Ya ce normal nake. Ina tunanin kalan wanda zan biya kashi gobe in Allah kai mu. To a wannan lokaci za ka iya gaya duniya me sunanka a wannan?
Suna na Shaƙe Shagon Nuran Dogon Sani. Babban yaron ɓamɓarewa.
Shaƙe Shagon Nuran Dogon Sani, babban yaron ɓamɓarewa. Wato ɓamɓarewa ka ce dai babban yaron ƙungiyar Maraban Nyanya kenan.
Eh, shi.
Gaskiya ne. To a wannan lokaci me za ka iya ce wa mutane a wannan lokaci?
Renan Alita mu ne duba.
Renan ciya ma halitta mu ne to. To me za ka iya ce wa mutane a wannan lokaci game da ajin gobe?
Ce Allah kai mu gobe ajin mai gidan mu Autan Dan Bunza.
Ya ce Allah kai mu gobe ajin mai gidanmu Autan Dan Bunza. To a wannan lokaci, salamu alaikum. Dala ranka daɗe, ko za ka iya gaya wa duniya sunanka a wannan lokaci, sabida idan wani ya san ka lokacin da kake dambe ko kuma har yanzu ma dai kana dambe, sabida ƙarfin ka bai kare ba amma kana cikin riga, wani ya saba ganin ka a tube, amma za ka iya gaya wa duniya me sunanka sabida duniya ta gane da wa nake hira?
Sunana Shamsu Ɗan Zaki.
Shamsu Ɗan Zaki. A wannan lokaci ko za ka iya gaya wa duniya tsakaninka da wannan mai ajo, wani dalilin zuwan ka ajo Maraban Nyanya?
Ta yi mu dole a ga mu ne gaban gaba.
Ya ce su dole ne a gansu saboda su ne gwanin gaba a wannan tafiya. To ina so ka fayyace min dai maganar da na faɗa baka bani amsa ba. Ina so ka gaya duniya menene tsakaninka da wannan mai ajo gobe, Autan Dan Bunza.
Tsakanina da shi yaro na ne.
Ya ce tsakanin shi da shi yaron shi ne.
Kuma dole a gani na zo.
Ya ce kuma dole a gan shi ya zo. To me fatan ka a wannan lokaci?
Fata na a wannan ajin inda aka tara mutane, Allah ya sa a tashi lafiya, kuma abin da ya zo nema Allah Ubangiji ya bashi.
To kun ji magana daga bakin mai gidan shi Dan Zaki a wannan lokaci. Sai dai kash, na mantuwa, na ji an ce mafoyi Autan Sikido yana hanya.
Ba autan.
Kuma na ga kuna dambe da Autan Sikido, Autan Bagaya ma yana.
Cewa na badiya ma ya zo ranar Lahadi ma dan maza mai da shi ba ma Autan Sikido.
Ya ce wannan ajo namu ne, ba ma Autan Sikido ba. Mati na badiya ma ya dawo ya zo nan za su buga da to Allah bai mai rubusa. To a wannan lokaci mun ƙara dawowa kanka, ko za ka iya gaya mutane sunanka a wannan lokaci, saboda duk yawancin ku na same ku a cikin riga.
Ni suna na Dan Muci Dan Dan Ali Zuma na mai kafe abu.
Ya ce sunan shi Dan Bici Dan Dan Ali Zuma.
Ni ba ma yaro ne ba ne, ɗanai ne.
Ok.
Ɗanai.
Ka san akwai wani abokin aiki na ce mace ma Alita Maneto. Ina ji yana cewa ai ya ji kan cewa Ali Zuma ya ce kai babanka abokin baban shi ne. Shin ya wannan magana take?
Haka take.
Ok. To kun ji magana daga bakin Dan Bici a wannan lokaci. Me za ka iya cewa masoyanmu 'yan kallo na cikin duniya gaba ɗaya game da ajin gobe?
Kawai Ubangiji Allah ya kawo kowa lafiya, a yi taro a watsa lafiya.
Ta. A wannan lokaci mun ƙara gaba, mun ƙara samun wani a wannan lokaci. Wai a wannan lokaci za ka iya gaya mutane duniya sunanka?
Sunana Abubakar Muhammad.
Eh?
Abubakar Muhammad.
Abubakar Muhammad, amma mu a dambe ba mu san ka da Abubakar Muhammad ba.
Eh.
Za a gaya mun sunanka wanda ake kira a dambe, wanda ko da gobe ka tube idan kana dambe ana kiran sunanka ya su gane cewa wanda muka yi hira ne da shi ya tube yake dambe.
Amir Shagon Inda.
Sunanka Amir Shagon Inda. Ta wani lokaci za ka gaya mutane duniya abin da ya kawo ka Maraban Nyanya?
Ajo ne ga wannan mutu.
Hajan waye?
Ajan wata.
Ya ce ya zo ajin Autan Dan Bunza a wannan lokaci. Ta saboda haka a wannan lokaci za ka gaya mutane sunanka?
Sunana Ibrahim Usman.
Eh, a dambe kuma me ake kiranka?
A nan ma ana kira na Autan Shagon Sojoji.
A dambe ana kiranka Shagon Autan Sojoji. To a wannan lokaci kai yanzu dambe dai ba wanda ba a bugewa. To yanzu idan gidan damben ne ya cika gobe kuma ga sojoji a gida sai aka buge ka, ya kake ganin zai faru?
Kaddara ce tana kan kowa.
Ya ce ka kaddara ce tana kan kowa. To a wannan lokaci mun ƙara dawowa kan wani a wannan lokaci. Ko za ka iya gaya wa duniya sunanka?
Sunana Dogon Ɗan Jamilu Tsiyau.
Sunanka Dogon Ɗan Jamilu Tsiyau. A wannan lokaci kamar yadda ka zo Maraban Nyanya, za ka iya gaya masoyanku ko na ce masoyanmu gaba ɗaya abin da ya kaka Maraban Nyanya?
Wanda ya kawo ni Maraban nan, na zo ajin ɗan uwana
Autan ɗan Banza ne, kuma aka gama muna iya tsayawa ko sati mu ƙara.
To a wannan lokaci na ji labarin akwai Kudawa da Guramaɗa a wannan lokaci. Ya kuke ganin yadda za a fafata gobe a nan gidan damben da ke Maraban Nyanya?
Kawai haka take, in Allah da duk wanda ya zo haka take, ko da wada kawai.
Ya ce ba Guramaɗa ba kudu, duk wanda ta zo hakan take. To da godiya mai dama. Saboda haka a wannan lokaci na ƙara dawa kanka a wannan tafiya. Ko za ka sunanka?
Shagon Garkuwar Bahagon Musa.
Sunanka Shagon Garkuwan Bahagon Musa a wannan lokaci. Saboda haka za ka ga duniya abin da ya kawo ka cikin wannan gida, ko na ce Maraban Nyanya, gidan ciyaman Ɓamɓarewa.
Eh to, me yi ake ma ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Ajo na zo, biki na zo, bikin mai gidana. Ko ba haka ba, bikin Autan Ɗan Bunza na zo. Shi ya kawo ni, ba abin da ya kawo ni Maraba amma sai bikin nan, kuma ina son yadda na zo lafiya. Kuma 'yan kallon da za su zo gobe in Allah kai mu, Ubangiji yadda za su zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
To yanzu me za ka iya cewa game da masoya game da damben gobe a wannan lokaci?
To kawai abin da zan ce wa masoya su taya mu da addu'a kawai, gobe in Allah ya yarda su zo su ba irin sa abinci.
Ta kun ji yadda muka tattauna daga magana daga bakin Shagon Garkuwan Bahagon Musan Kaduna. Na ji an ce mai gidan kama Garkuwan Bahagon Musa yana gari. So amma kuma wajen ta biyu Allah bai sa mun haɗu da shi ba.
Gaskiya ne, yana Tunda ka gani aka maka gan shi.
Yana nan da gaske? Ya ce tun da ka ganni kaman ka Garkuwan Bahagon Musa. To na gode. To assalamu alaikum masu sauraro, a wannan lokaci ban bar ku haka ba ne, tattaki na ɗauko Alin Mama tare da Autan Ɗan Manza mai wannan ajo gobe idan Allah kai mu. So Alin Mama, me za ka iya cewa masoyanka a wannan lokaci game da ajin da za a gabatar gobe?
Gaskiya ni dai ba ɗan dambe ba ne, kuma ka ce masoya ɗan amana kenan. Mun yi gayyata kuma ba damuwa, ɗan kallo, ɗan dambe sun zo. Ko ni saboda na ji daɗin baƙin da na gani, saboda tun jiya da muka zo ni da su Ramadan su Autan Bagaye, na ga 'yan kallo sun cika Maraba, saboda ba a ma cika Maraba sai Lahadi. Amma tun jiya Juma'a na fara ganin 'yan kallo da 'yan dambe. 'Yan damben ma sun ma ba zan ma iya ce ma wane da wane ba ne. Kawai sai dai Allah zai sa a yi lafiya a tashi lafiya. Kuma ni daɗin da nake ji, mun yi gayyata group group, ko mun yi gayyata 'yan amana 'yan Kano, wasu ma haka suna hanya sun taho. Allah Ubangiji ya kawo mana su.
Yanzu abin da nake so da kai, kamar yadda nake ganin kana fafata a cikin duniyan WhatsApp, za ka iya kamun group group wanda suke cikin WhatsApp kuke fafata magana alheri tare da su, wanda za ka mika saƙon gayyatar ajin Autan Ɗan Bunza?
Gaskiya akwai wani babban group ɗin mai gidanmu Baba Katika.
Me sunan group ɗin mai gida Katika?
Ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin damben gargajiya, ba ma damben gargajiya ba, wasannin gargajiya foundation.
To yanzu me za ka iya ce wannan group ɗin?
Gaskiya group ɗin nan, gaskiya dai ba abin da zan ce mai, saboda gaskiya group ɗin ne an tsaya ne da iyayen gida da manyan-manya. Ai dukan ma gare shi group ɗin, tunda group ɗin ana sada zumunci, ba damben da ba a yi a Najeriya wanda ba za a gan shi ba.
Ta magana ta ƙarshe a wannan lokaci, za mu yi magana tare da mai ajo a wannan lokaci, domin an ce waƙa bakin mai shi ta fi daɗi. Saboda tun da dai gayyata da ake ta yi, Alin Mama ne yake ta gayyato mutane, ba mu ji ta cewa mai ajo ba a wannan lokaci. To mai ajo, sarki mai matasan dambe, a wannan lokaci me za ka iya cewa game da masoyanmu da suka taso daga Lagos, Kaduna, Kano, Zaria, garuruwa dai daban-daban a wannan lokaci, da kuma wanda muka samu a nan gida Maraban Nyanya, ma'ana gidan damben ciyaman Idris Bambare da ke nan Maraban Nyanya?
Gaskiya shine ita gayyata kala-kala ne. Idan ka zauna da mutane lafiya ma, shi ma wannan kamar gayyata ne. To mun san ya za mu zauna da mutane. Tun muna yara ƙanƙana aka koya mana ya za mu zauna da na gaba da mu, ya za mu zauna da na ƙasa gare mu, ko ba haka ba. Mun yi respect da irin wannan zaman, ko ba haka ba. Sannan ba wanda zai ce mun zage shi ko mun wani abu. To so tari za ka gani irin biki na idan in ya tashi na yi gayyata, za ka ga mutane kamar na yi mutane asiri, ba wai asiri nake mutane, ko ba haka ba. Yanayin zama da mutane ne. Yan dambe ku shaida kuma ku gani da idanunku. In dai kai mai biyayya ne a rayuwa, kowace sana'a kake ba iya nan kaɗai ba, za ka dinga ganin ci gaba. To ka ji da inda muka koya su kenan.
Ta yanzu me zaka ce, yanzu magana ta ƙarshe da ni da kai Autan Ɗan Bunza, me zaka iya kira ga 'yan uwanka 'yan dambe a wannan lokaci wanda zaka ja musu kunne saboda samu irin wannan masoyan da nake gani ana tururuwa zuwa Maraban Nyanya?
Gaskiya shine yan dambe kudu da arewa zuwa gurmaɗa, ban fidda kowa, ban cire kowa hula ba. Ku duba ku gani kuma ku yi wa kanku ladabi da biyayya. Respect yourself because somebody respect.
Ta kun ji a wannan lokaci sako kuma daga mai ajo a wannan lokaci a watannin manza zuwa ga 'yan dambe a wannan lokaci.
Kuma wasu suna hanya, ku taya mu da addu'a, Allah Ubangiji ya kawo su lafiya.
To amin ya rabi.